Gaskiyar magana akan abin da ya faru a kurkukun Kutukale na harin da aka kai wa sojojin Nijar, sojojin Nijar sun kashe sama da mutum 60. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai 'yan ta'adda sun kai hari ƙasar Nijar, sai dai kuma an rasa samun inda za a samu sashishin labarin abin da yake faruwa. Wanda sai dai a yi ta fitar da sanarwa akan cewa 'yan ta'adda sun gudu daga cikin ita kanta kurkukun ta Kutukale da ke ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka wannan al'amari da na yaɗa labarin ƙarya da ake ta yi a cikin ƙasar ta Nijar da kuma wajen ƙasar ta Nijar fa, idan dai har ba a taka mai birki ba, to lalle babu shakka abubuwa za su ci gaba da taɓarɓarewa in dai aka rasa gaskiya a bakin mutane sai ƙarya. Wanda a daidai wannan lokaci ƙalubale ne sosai a gare mu al'ummar Nijar idan dai har ba mu tashi mun yaƙi da gidan jaridun da suke buga ƙarya ba. A gaskiyar da yadda al'amarin ya kasance ne an kashe sama da 'yan ta'adda kimanin guda 60 waɗanda suka je suka buɗe wa sojoji wuta a ƙofar gidan a yarin, bi ma'ana dai a ƙofar gidan kasan na ƙasar Nijar na Kutukale. Wanda wannan shine tabbacin abin da ya faru, wanda kuma suka je suka buɗe wa sojojin wuta, sojojin suka bi su suka dinga karkashe su ɗaya bayan ɗaya sai da aka irga gawa sama da 60. Wanda kuma ake tunanin ma mutanen da aka kashe sun fi haka, duba da daga nan ne bayan su kansu 'yan ta'addan sun je sun shiga ruwa, sun shiga ruwan sun hau kwale-kwale, kwale-kwalen ya juye da su. Ba da bayan kwale-kwalen ya juye da su kuma sai ita kanta a ƙasar Burkina ta turo jirgin yaƙi domin ceton waɗannan mutane na Nijar waɗanda aka kai wa hari haɗe da ƙasar Mali. Nan take dai aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka kashe adadin mutane waɗanda ba za su lissafu ba. Amma dai a yanzu haka an ga gawar mutum 60 waɗanda suka riga suka zo hannu akan wannan hari da ake tunanin cewa wasu ƙasashen ne suka ɗau alhakin kawo shi. To masu sauraron mu yau da kullum, duka duka wannan rahoton da muke ɗauke da shi kenan a dangane da ƙaryar labarin da ake yaɗawa akan kurkukun Kutukale haɗe da bayyana abin da ya faru na gaskiya, zahirin gaskiya na ƙasar Nijar ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.